Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 48. Haka suka ci gaba da azabtar da ni har na tsawon kwana 3. Daga ƙarshe da suka gaba zan yi musu abin da suke so ba. Sai Sagir ya je ya ɗauko mahaifiyata. A gabana ya cire dukkanin kayansa. Tana kuka, ya ce idan ban amince da abin da suke so ba, to tabbas ya keta mata haddi a gabana, sannan ya sa a je a jefar da ita bakin ruwa. Wannan dalilin ya sa na amincewa da sauri ina kuka. Na ce sake ta zan yi koma ni. Ko da hakan na nufin zan rasa rayuwata ne. Wannan shine gaskiyar dalilin da ya sa na aikata maka abin da na yi, ba don raina ya so ba. Ka yi tunani Ra'is, uwa uwa ce. Wa zai iya jure shi mata zarafi da keta mata mutunci, kima da darajar da take da ita a gabansa yana gani? Na san na so kaina da yawa Rais, amma wannan shine kaɗai mafitar da nake da ita wajen tseratar da mahaifiyata. Shi yasa ne maka haka. Na roƙe ka da Allah, dan Allah da girmansa ka yafe min, kada na mutu da haƙƙinka, saboda tun ba a je ko ina ba gashi na ya fara bibiya ta. Ya ƙare magana yana kuka da laliban kafafuwan Rais yana ɗora hannunsa. Rais ya rintse idanuwa, ƙwallon da suka tara masa a ciki suka zubo masa a fuska. Dukawa ya ɗago shi tare da sami ya goge mashi hawayen da suka jika mishi fuska. Ya ce ko ma waye zai iya aikata fiye da abin da ka aikata akan mahaifiyarsa Salim. Na ji ba daɗi akan abin da Sagir ya wa Hajiya, kuma insha Allah sai na sa yayi nadamar da ba zai kuma aikata makamancin hakan ba. Ba zai kuma cutar da kowace mace ba, ko da macen ko da saninta. Zan tabbatar da cewa dukkanin wani numfashinsa yanzu zai yi shi ne tsakanin rayuwa da mutuwa ta hanyar kashe shi bayan a raye yake. Ka yi haƙuri Salim, da na kasa saurara ka tun farko kuma na saka ka a cikin mutanen da suke wulaƙanta. Na yafe maka dukkanin abin da kai mun sani, kuma insha Allah kai ma za a ba da belinka. Ta ya Ra'is? Ai laifin da ake zargin mu a kai ɗaya ne, haka ma shari'ar tamu duka ɗaya ce. Sannan hukuncin da aka yanke mana ɗaya ne, kawo kuwa dole mafitar mu za ta zama ɗaya. So da yawa mukan aibata abota idan ɓacin rai da fushi ya rufe mana idanuwa ta hanyar rashin bincike da kuma bayani. Daga baya kuma sai mu zo muna da na sanin aikata hakan. Na fahimce ka kuma na yarda da kai. Na haka ba zan bari zuciyata ta ci gaba da munana maka zato ba ta hanyar barin ka ana har sai na ga kai ma ka fito. Don haka ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka. Insha Allah lauyoyinmu za su nemi belinka kafin a koma kotu. Da gaske Rais? Sosai kuwa, kar ka samu damuwa. Bari na je, kaga jami'ai na jira na. Ya kare magana haɗe da rungume shi. Sun yi kusan sakan 5 haka kafin Rais ya sake shi ya nufi wajen jami'an da ke can tsaye har lokacin suna jiran shi. Shi kuma yana ɗaga musu hannu. Suna fita bakin gate ɗin gidan kaso, Barista Aryan da Barista Peter suka nufi inda yake. Da sauri Aryan ya ƙaraso ya rungume shi da cike da farin ciki. Yana faɗin, "Congratulations bro." "Na gode sosai Barista Aryan," ya amsa mishi cikin jin daɗi da yar tsokana. "Congra Raisi ma," Barista Peter ya faɗa yana miƙa mishi hannu. "Na gode Barista Peter." Jiyawa Raisi suka sallama da jami'an gidan da ke tsatsaye haɗe da musu godiya. Sannan ya nufi wajen motar. Sai da Aryan ya musu isani sannan shi ma ya shiga motar. Bayan Barista Peter ya shiga ya tayar. Yana kallon Rais da ya zauna ya jingina a kansa ga kujera. Murmushi ya gani yadda ya rufe idanuwa da kuma yadda gashi ya cika a fuskar shi. Ba tare da Rais ya buɗe idanuwansa ba, cikin sanyin murya ya ce, "Aryan, mu je gidan CSK, ina son dubo mahaifiyarsa na ga halin da take ciki." Ba musu Aryan ya ɗauki hanyar gidan tunda garin bincike ya san wajen. Cikin mintuna 10 suka yi, Rais ya fita ya sallama a bakin ƙofar, sai ga wata yarinya ta fito. Ya ce ta faɗa wa Hajiya Rais ne abokin Salim. Jiki na rawa Hajiyar Salim ta iso wajen da yake mahaifinsa ya rasu. Tana ganin shi ta fashe da kuka haɗe da duka a gabansa. Ta ce, "Rais, ka yafe wa Sagir abin da ya maka, ba laifinsa ba ne. Tursasa shi aka yi sanadiyar cutar da ni da ake so a yi a gabansa, shi ya sa ya amince." Nan fa ta shiga bashi labari tiryan tiryan kamar yadda Salim ya bashi, tana kuka tare da ƙoƙarin Wanke ɗanta a idanuwansa. Murmushi ya yi, zuciyarsa na ƙuna ɗaya ɗago ta, sannan ya ce, "Ba komai Hajiya. Insha Allah komai ya zo ƙarshe. Ni da Salim za mu samu mafita, domin lauya na da Aryan sun sake buɗe kes ɗin zuwa kotu ta gaba. Shi yasa suka amshi beli na. Shi ma Salim nan da jibi za a karɓo shi kafin a ci gaba da shari'a. Dama na zo ne don na duba lafiyarki. Kuma alhamdulillah, ina fatan babu wata matsala. Ko ba su cutar da ke ba bayan ya yi musu abin da suke so?" Ko ɗaya Ra'is, lafiya lau aka maido ni gida, amma tun daga lokacin na rasa farin ciki na. Ki yi haƙuri, zai dawo, kuma Salim ya ce na gaishe ki. Ina amsawa, ina da shi ma yana lafiya ko? Eh, to alhamdulillah. Allah ya albarka. Ami Hajiya, ni bari mu tafi. Dan fitowa ta kenan daga can na cewar na zo na duba ki. Yana gama faɗa haka ya koma ya shige wasa mota, yana mai jin wata irin muguwar tsanar Sagir a ransa. Tun da Aryan ta da mota suka bar wajen, bai kuma sani inda take ba saboda tunanin da ya lula na hukuncin da zai yi wa Sagir, har sai da ya ga an yi fakin a bakin wani katafaren shagon aski da gyaran fuska. A hankali ya rufe idanuwansa, Aryan da juyowarsa kenan ya yi murmushi haɗe da cewa, "Bismillah, ranka ya daɗe." Ba tare da ya buɗe idanuwansa bai ce, "Me za a yi nan?" "Aski mana, dan ba zan je da kai gida ba haka ka tsoratawa momi ƙananan yaranta." Harara ya balla masa haɗe da yin tsaki, sannan ya buɗe motar ya fita, shi kuma yana masa dariya. Kallonsa Barista Peter ya ce, "Kana wasa Aryan da brother ɗin nan naka, kamar ba brother ka ba." "Brother na ne mana, haka muke yi ko da yaushe a gida. Ni tsokana, shi kuma saurin fushi a wasu lokutan." Dariya Barista Peter ya, shi kuma Aryan ya buɗe motar ya fita haɗe da bashi haƙuri, sannan ya bura is da har ya riga da ya shige shagon. Tun da ya zauna bai ciwo mai gyaran fuskar komai ba har ya gama saka kyallen da suke ɗorawa mutum idan za a yi mishi aski. Ya ɗauko kilifa zai fara aikinsa. "Kada ka cire min gashi ga baki ɗaya. Sannan shi ma na fuskar ka bar wani a gefe," ya faɗa yana jawo jarida haɗe da yin tsaki. Shi da mai aski bai ce komai ba, Aryan kuma sai da ya keta yake masa. Saboda ya san inda da ne babu wanda ya sai wa Raisa ka. Shi ke yi askinsa da kansa a gida haɗe da gyaran fuska inda yake buƙata ba tare da an takura mishi ba. Shi ma sai yan momi ta matsa masa yake yi. Amma sai gashi yanzu ba zato ba tsammani ya sa shi askin dole ba don ya so ba. Lalle ba kaɗan ruwa zai bugi babban zakara ba. Haka Rais ya ta tsaki har aka kammala askin, sannan ya ɗago yana kallon kansa cikin madubin. Ɗan murmushi ya saki ganin yadda aka yi mishi gyaran fuska cikin ƙwarewa. Ɗago kai ya kalli mai askin, ya cire kyallen haɗe da cewa, "Na gode." Da baki ɗaya gashin kansa da ya tara an cire, sai ɗan kaɗan da ya rufe fatar kan da ba za a iya gani ba. Sai wani siririn gashi da ya zagaye mishi gefen fuska. Ya matuƙar kyau haɗe da dacewa da tsarinsa. Gashin gemunsa kuwa kaɗan aka rage tsawonsa tare da daidaita masa shi. Sannan aka fitar mishi da ɗan wani kaɗan a gefen labbansa. Sai fuskarsa ta fito dai masha Allah. Hakan ya sa ya sake tsayuwa gaban madubin yana sa hannu yana shafa fuska haɗe da sakin murmushi. Bai ankara ba ya ji ƙarar kyamara da hasken flash. Aryan ya ɗauke shi hoto. Yana juyowa ya kashe masa ido ɗaya ɗaya ɗaga mishi babban yatsarsa na hannu alamun ya yi kyau. Ba tare da ya kula shi ba kawai saki murmushi haɗe da ficewa daga shagon. Sai da Aryan ya biya kuɗin sannan ya bi bayan sa suka shiga mota suka bar wajen. Aryan bai tsayar da motar a ko'ina ba sai a ƙofar gida. Suna isa yawan mai gadi ya fito ya buɗe mishi. Abina ya fito da gudu jin hon ɗin mota. Ya nufi inda mota take tsayawa. Akuwa yana buɗewa ya fito yana, "Oyoyo yayan Ra'is, barka da dawowa." Ɗaga shi sama yana dariya da cewa, "Wai wai, na gode a wutan momi. Sauka haka ka ƙara nauyi da yawa, me momi take baka haka? Kai girma da yawa. Gaskiya mai kan kwakwa ka girma." Ya ƙarasa magana yana sauke shi ƙasa haɗe da sakin nishi. Alamun ya gaji. Dariya biye sannan ya ce, "Ai dai yau ba Ba zan ce komai ba. Ka faɗa da yawa da yawa, abi mai kan kwakwa, ni ba zan jawo shi ba tunda ga ni ga kaka da gida, ni farin ciki nake sosai. Iye, ka ce yanzu a watan momi ya girma. Eh mana, yanzu ni babba ne, ya faɗa yana ɗaga gwanjin hannayensa. Duk hannuwansa ya suka nufi cikin gidan, sai faman tsallen farin ciki yake. Daidai bakin step ɗin da za su shiga ciki sai ga Daddy ya fito shi da Musaddiq, Momi, Ariyana, Isha da kuma Wahida da take bayan su. Buɗe hannayensa yana jin wani irin farin ciki ganin yau shalelansa ya da gida. Da sauri da ya saki hannun Abi ya shige jikin Daddy. Yana faɗin, "Barka da dawowa." Shi ma ce, "Na yi kewarka Daddy sosai." "Ni ma haka yaro na, kana lafiya?" Ya faɗa a daidai lokacin da ya maida hannayensa ya rufe. Kusan mintuna 3 suka yi haka, kowa zuba musu idanuwa ana murmushi. Kafin can Momi ta gyaran murya haɗe da cewa, "Allah sarki Momi, yaron ki daddynsa kawai yake wa kewa. Yara na, ku zo, ni ma na yi kewar ku." Dariya duk suka yi. Da sauri da sai saki Daddy haɗe da harsuna gabanta yana cewa, "Tuba nake Momi na, farin ciki na, ke ma na yi kewarki sosai. Ina fatan na same ki lafiya." Da sauri ta riko kafafuwan tare da rungume tana faɗin, "Lafiya lau babban yaya. Ai baka laifi a wajen momin ka, ya kake?" "Lafiya lau, alhamdulillah." Hannu ya miƙa wa Musaddiq da ke miko misa gaisa yana taya shi murna tare da ɗan zamewa gefe kaɗan ta yadda zai iya hango Wahida da ke tsaye bayan shi. Ai kuwa kamar an ce Rais ya ɗago, idanuwansa karab suka sarƙe da na Wahida da ke kallonsa ita ma. Wani irin yanayi ya ji da sai da jiri ya soma ɗibansa ganin yadda ta sauya ga baki ɗaya. Juyawa ya yana inda indar magana sai ya ga tuni Daddy ya bar wajen ya nufi wajen Barista Fita da Aryan. Momi kuwa tana ganin haka ita ma ta cikin gida. Musaddiq kuwa gefe ya koma yana dariyar yayin nasa. Mai da kallon sa ya ga da ko kifta baya yi. Gabaki ɗaya duk ya biya ruɗe, ko gaisuwar da Ariyana da Isha ke masa ya kasa amsawa. Sai ina yake musu saboda hankalinsa na akan Wahida. Ita kuwa gabaki ɗaya sai ta ji ta tsargu ta kasa ce mashi uffan. Sai ma dukar da kanta ƙasa da ta cike da jin haushin shi. Tana wasa da zoben da ke yatsanta. Kallon Isha Ariyana ta haɗu da yi mata alamar tambaya da hannu. Ta girgiza kai. Hakan ya sa ta da hannunta suka bar wajen. Ganin ta ƙi ce mishi komai. Hakan ne shi ma cikin ƙarfin hali har yana neman ya datse harshen sai ya ce, "Wahida." Daidai lokacin ita ma ta ɗago kanta da niyyar gaishe tana cewa, "Ya Rais, barka da dawowa." Sai suka haɗa baki tare. Shiru ya sai da ta ƙara sanata sannan ya ce wa Wahida, "Ya kike?" Har lokacin ya kasa ɗauke idanuwansa a kanta. Cike da tsarguwar kallon da yake mata ta amsa mishi da lafiya lau. Fuskar ta baya ba fallasa. Sannan ta juya ta bar wajen tana mamakin. A ce wai wannan mugun dama ɗan gidan ne? Sai ita fari yanzu bai yi mata ba kuma baya burge ta. Kawai tana yin wasu abubuwan ne saboda Momi da kuma Daddy. Ba don haka ba inuwa ɗaya ba ta fatan haɗawa da shi. Musamman yanzu da ganin sai tana mata da abin da ya yi wa gwagwanta. Da gudu ta ruga ta shige ɗakin ta tare da faɗa kan gado ta fashe da kuka. Shi kuma Rais yana wajen a tsaye, Aryan ya ƙaraso yana amsa wayar Barista Safuwan da ke sanar da shi sati mai zuwa zai shigo garin Kebbi akan wani case. Saboda haka ya taya shi da Allah ya sa Ummi ta amince. Ko dan ya zo ya ga masoyiyar tashi. Har ya ɗan gota Rais zai wuce sai kuma ya dawo ganin yanayin da ya yi. Da Wahida sai kuma ya dawo har lokacin wayar a kunnensa, saurin yin sallama da Barista Safuwa ne ya ce, "Lafiya broda?" Ba komai ya faɗa jikinsa a mace kafin ya ƙarasa cikin gidan. Aryan na biye da shi. Aryana ce ta wuce gaba ganin su tana faɗan, "Barka da dawowa ya Rais. Tun da ka tafi gidan nan ya zama ba cikakke ba, amma yanzu alhamdulillah. Allah ya tsare gaba. Ya sa ka fara ne kuma ya sa a yi nasara." Amin, Wahida ya faɗa yana juye-juye cikin falon. Zaro idanu Ariyana tare da buɗe baki sanin ta ɓata fuska tana faɗin, "Ya Rais, ni ce Wahidan kuma?" Ta ƙare maganar kamar za ta kuka. Ɗan murmushi ya kafin ya ce, "Ya haƙuri Ariyana, ina Wahida ta shige ne?" Har lokacin hankalinsa baya akan da sai faman dube-dube yake ta inda zai hango ta.
Son, ka je ka watso ruwa sai ka dawo a ta abinci, kowa kai yake jira a nan. Ya ji muryar Daddy ya faɗa da ke can falo zaune shi da su Masaddiq da Isha da su Momi. Ba da ransa ya so ya juya akalarsa zuwa ɗakinsa. Har sai da ya kusa kaiwa sai ya jiyo tunawa da babu mukulli a hannunsa. Kusan karo ya da Ariyana da ke biye da shi, hannunta riƙe da mukullin ɗakinsa da Momi ta miƙo mata. Saurin miƙa masa ta ba tare da ya ce da ita komai ba, ya karɓa ya ƙarasa. Ya ƙarasa ya buɗe ɗakin nashi. Ƙamshin da ya fara tarba hancinsa ya sa ya lumshe idanuwansa yana faɗin, "Kai, masha Allah." Sannan ya ƙarasa shiga daga ciki. Kusan mutuwar tsaye ganin gabaki ɗaya an sauya komai na cikin falon, kama daga kan kujeru, labulaye, kai komai an canja mishi. Mamaki ne sai kama shi lokacin da ya tura ƙofar bedroom ɗin sai ya ga sababbin furnitures, haka ma ɓangaren kaya. Tun yana murmushi saboda jin daɗi sai gashi ya koma dariya haɗe da hawaye lokaci ɗaya, yana hango irin tarin ƙaunar da iyayensa ke masa. Cike da farin ciki ya jiyo don komawa wajensu. Sai ya ga Isha tsaye tana dariya, ita ma ashe tun ɗazu tana biye da shi. "Ina kuma za ka je, yara Is? Ai wannan kaɗan ne daga cikin abin da Daddy da Momi za su iya maka. Godiyarka kaɗai gare su a wannan lokacin ba zai wadatar ba, sai ka je ka yi wanka kamar yadda suka buƙata ka same su a falo. Ni wani lokacin ma har kishin ka nake, sai na ga komai ma nasu a kanka ne. Duba har kayan ɗakin da za a yi mana sai da aka fara yi maka tukunna. Kai ɗin na daban ne a wajen siyara Is. Ni ina kishi gaskiya," ta faɗa tana ɓata fuska kamar za ta yi kuka. Wannan ƙaramin fulo ya ɗauko cikin fulon da aka jere mishi ya jefo da shi yana faɗin, "Ke ko?" Da gudu ta bar wajen tana dariya haɗe da ja masa ƙofar falon ta rufe mishi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.